Aika-aika. Wannan yana cikin abin da shaye-shaye ke haifarwa a cikin al'umma. Idan akwai mashaya a cikin al'umma, to asara al'umma ta rinka ganin ta kenan. Yau a fasa shagon wane, gobe a haura gidan wane, jibi a sace batirin motar wane, gata a ɗaga motar wane, a cire safaya a ban masa ita haka. Da haka in al'umma tana da hankali, ko dan ta zauna lafiya, dole ne ta yi aiki kafaɗa da kafaɗa da hukuma wajen yaƙar shaye-shaye ta hanyoyin da suka dace. Hanya ta farko, iyaye su koma cikin hayyacinsu su tarbiyanci 'ya'yansu, domin galibi abin da yake jefa al'umma cikin wannan sakacin wasu iyaye ne game da tarbiyyar 'ya'yansu. Sun saki 'ya'ya a titi, ba su san cin su ba, ba su san shan su ba, ba su kai su karatu ba, har suka tashi suka fi ƙarfin su, har miyagun 'yan siyasa suka zo suka sa hannu a ciki, suke taɓata 'ya'yan al'umma. A ba su kayan maye, a ba su ƙwaya, a ce an haɗa musu da kuɗin madara. Wannan ba ƙaramin sharri ba ne ba, kuma ba wanda zai iya wa al'umma wannan maganin sai ita da kanta. Iyaye a unguwanni dole ne su haɗa kai su nemo taimakon hukuma ta shigo. Iyayen da suke sakacin tarbiyyar 'ya'yansu, a kira su a yi musu nasiha su kame hannun 'ya'yayensu daga ire-iren waɗannan abubuwa. Su suka yi ɓarnar kuma su ya kamata su gyara. Menene kake yi a da ko kai a da na sakaci har ɗanka ya fi ƙarfinka ya zama ɗan shaye-shaye? Wannan sakacin da ka yi shi za ka dawo ka gyara, sai Allah ya dawo da shi hayyacinsa tare da yi masa addu'a. Sannan sauran mutanen unguwa waɗanda su ‘ya'yansu ba su faɗa ba, ba sa cewa ba ruwanmu, ai ba ɗana ba ne, ɗan wane ne. A'a, ɗana kowa ne. Idan ka ce ba ruwanka, to ɗan wanda ya lalace shi zai zo ya lalata naka. Kuma mawadata a unguwanni dole su sa hannu. Idan kuka ƙi sa hannu a mai da yaran nan makaranta, a sama musu sana'o'i, to dole ku zo ku yi ta dogayen katanga don ku tsare gidajenku. Dole ku kasa bacci cikin dare, saboda ba za ku kwanta bacci suna sintiri a cikin ku ba. Sannan abin da zai baka takaici, galibin waɗanda zaka ga suna shaye-shaye, wallahi bai wasu daban ce a cikin al'umma. In ƙwaƙwalwa ce zaka samu masu ƙwaƙwalwa ne, inda karatu za su yi sai sun rinka ɗaukan first class. In wata sana'a ce zaka gansu gwanaye ne ta fuskar sana'a. Amma kawai sakaci na al'umma yasa aka banzatar da su, aka wulakantar da su, har suka fada cikin wannan mawuyacin hali. Haka dole ne mu dawo cikin hayyacinmu, iyaye su kula da tarbiyyar ƴaƴansu. To da haka wannan yana daga cikin bala'in da al'umma take fuskanta matuƙar ana shaye-shaye a cikinta. Sannan masu sai da kayan mayen nan da yawan su mun san su a cikin mu. Zaka ga wani sharri na shedan, duk wani dilan ƙwaya kuma akwai kyauta. To wannan kyautar kuma sai ta sa mutane su ɗaga masa kafa. Daman kyautar banza ce. An maka haihuwa ya baka ragon suna, amma yana jiran ɗan ya girma kuma ya mai da shi ɗan ƙwaya. To me amfanin ragon? Bai da wani amfani. Ya riƙe ragon sunansa amma ya daina sayar da ƙwaya a cikin al'umma. Ku je ku yi masa nasiha, wane wannan abin da kake haramci kake yi. Duk abin da zaka samu ta wannan hanyar wallahi ba za su yi maka albarka ba. Kuma mu kana cutar da mu, kisan tsaye kake mana. Duk mutumin da ya tashi ya zama ɗan ƙwaya, matacce ne shi a tsaye, matacce ne shi a tsaye. Domin wani san mutum yana amfana wa amfana wa waninsa. To kaga kashe al'umma kake, kisan tsaye. Shi yasa za ku ga ƙasashe da na musulunci har da na gurguzu, hukuncin mai sai da kayan maye in an kama shi kashe shi ake yi, saboda shi ma makashi ne. China in suka kama ka da kayan maye kashe ka suke yi. Saudi Arabia in suka kama ka da kayan maye kashe ka suke yi. Saboda wannan shine hukuncin da ya dace da mai wannan ta'addancin, kashe al'umma shi ma yake yi. To amma abin da yake akwai, ba za a ce ku ku je ku faɗa masa da kisa ba, ku ba hukuma ba ce. Amma a je a yi masa nasiha, a gaya masa Allah, a nuna masa ya daina, a je a sanar da hukuma, a je a yi undertaking a gaban DPO. Idan DPO ma ba mutumin arziki ba ne, domin ana samun ɓata gari a cikin jami'an tsaro, in ana kawo return ba za su ɗaure, ba za su bari a hana su ba. Bal ma wani lokaci saboda lalacewa in za a fito kame su suke gaya musu za mu zo waje kaza ku janye. To idan kuka gane irin haka sai ku yi zanga-zanga ku tafi ofishin kwamishinan 'yan sanda.
A unguwarmu mun kai ƙara sau ɗaya, mun kai ƙara sau biyu, DPO bai ɗau mataki ba, ba mu yadda ba. Wallahi za a saurare ku. In kwamishinan 'yan sandan ne ma ya ƙi, ai gaba da gabanta. Ku yi zanga-zangar lumana, ku je majalisar jiha, ku gaya musu ga abin da ke faruwa a unguwarmu, ba mu yadda ba. Kuma ga zamani ne na social media, yara su ɗauka a wayoyinsu, ku jawo 'yan jaridu su zo su ɗau rahoto a yaɗa, a san me ke faruwa a unguwa kaza. Wallahi in ba haka kuka yi ba, al'ummar mu ba za ta zauna lafiya ba. Mafi yawan kayan mayen nan daga kudu ake ƙero su, amma ba inda ake cin kasuwarsu sai a cikin mu. Su ƴaƴansu sun kai su makaranta, amma mu sun ƙera mana ƙwaya sun turo wa ƴaƴanmu. Sun zo garuruwanmu, ƙauyukanmu, sun buɗe kemis kemis ba ƙa'ida. Kowane inyamuri mai kemis ne, ko ya yi karatu ko bai yi karatu ba. Akwai kemis kemis ɗin da ba a buɗe ƙofar su, sai dai ka kwankwasa ka shiga, ba a san me ka karɓo ba, a rufe. Kuma a cikin mu. Kaga wannan cin amana kai da kai ne. Ba mu san kanmu ba in muka ci gaba da rayuwa a haka. Haka shaye-shaye abu ne mai illa da Allah yake so ya tsaftace wannan al'umma. Na daga cikin abin da ya yaƙe ta, ya raba ta da shi, shine kayan maye. Da haka Sayyidina Ali ya ce, da na zo na ga abin da aka yi min na ta'addanci da barna sakamakon kayan maye, na kasa mallakar idona, na fashe da kuka. To sannan ka kalli waɗannan dabbobin, abin da aka yi musu, me laifin su? Kawai raƙumi yana kwance a inuwa, ka zo ka faffarɗe shi da wuƙa, me ya maka? Illar shaye-shaye kenan. Yadda aka yi wa raƙumi haka haka za a iya yi wa mutum. Allah ya kiyaye. Yanzu ku ga kes ɗin da ya faru 'yan kwanakin nan baya, mutum ya saurayi ya shiga gidan yar ƙanwan mahaifiyarsa da 'ya'yanta guda huɗu ko shida, duk ya kashe su, biyar. Wannan hankali zai wannan? Kuma kafin haka ya kashe wata 'yar uwar tasa ko 'yar uwar ubansa. Kwanan nan, watannin baya ba daɗewa, a nan Tudun Yola wani yaro ya kashe ubansa. Aka ce me ya faru? Ya ce ai an ce duk wanda ya mutu aka kashe shi ya yi mutuwar shahada, aljanna zai je. Da haka yana kishin ubansa ya je aljanna, ya tura shi. To kai me yasa baka tafi ba? Wallahi ba abin dariya ba ne ba. Illa kayan maye a cikin al'umma. Wanda ya fi kowa cancantar ka kyautatawa, shaye-shaye zai nuna maka kuma shi ya fi cancantar ka munanawa. Akwai wanda ya fi cancantar a kyautatawa sama da iyaye? Amma shaye-shaye zai sa ka kashe iyayenka. Mutum nawa aka kama ɗan ƙwaya yana dukan uwarsa? To kuma ana irin waɗannan laifuffukan ana tara su, Allah kuma fa ba zai ƙyale ba. Duk wanda Allah ya ce ka kyautata masa sai ka munana masa, Allah kuma fa ba zai ƙyale ba. Shi yasa bala'ai suka yi mana yawa, ba gida ba waje, komai na a tsaye cak da kura baya sai yake rana zafi ina kuna mu a kasuwancin ba. Waɗanda matsalolin da suka tara mana, wanda kuma hannuwanmu ne suka jawo mana, su ne suka afka mu cikin halin da muke ciki. Matuƙar muna so mu fita, wallahi sai mun dawo da baya da baya, sai mun dawo mun gyara. Zalika bima qaddamat yadaka wa anna Allaha laysa bizallamin lil abid. Duk abin da kaga ya same ka, hannunka ya ja maka. Allah baya zalunci. Ba yadda za a yi kana zaune lafiya Allah ya jefa ka a bala'i. Me moriyar Allah a cikin haka? Ba abin da Allah zai mora dan ya sa ka a kunci. Amma shi a ka'idarsa, in ka nemi bala'i zai sakan maka. In baka bi ka'idar zaman lafiya ba, to sai haɗa ka da bala'in da kake nema. Allah ya mana magani. Da haka Sayyidina Ali yake cewa raja'atu hina jama'atu ma jama'atu, fa idza sharifaya qad tubba asnimatuhuma wa buqirat khawasiruhuma wa ukhidha min akbadihima, falam amlik aynayya hina ra'aytu dhalika almanzara minhuma, fa qultu man fa'ala hadha? Sai na ce waye mun wannan aika aika? Fa qalu, sai suka ce fa'ala Hamzatu ibn Abdul Muttalib, baffan ka dan uwan mahaifinka Hamzatu dan Abdul Muttalib shi ya maka wannan aika aika. Wa huwa fi hadha albayti, kuma yana wannan gidan, shiga ka tadda shi. Fi sharbin min al ansari, a wata unguwa ta mutanen Madina. Yace fan dalaktu, sai na tafi, hatta adkhula ala annabi sallallahu alaihi wasallama, dan in je wajen annabi sallallahu alaihi wasallama. Da naje, wa indahu Zaid ibn Harisa, sai na tadda annabi da Zaid dan Harisata. Fa Arafa annabi sallallahu alaihi wasallama fi wajhi allazi laqitu, annabi yana kallo na ya san ba lafiya.
Ya san hankali na a tashe yake, labarin zuciya a tambayi fuska. Fa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam malaka, sai annabi ya ce min me ke tafe da kai, me ya same ka? Fa qultu, sai nace ya rasulullah, ya ma'aikin Allah, ma ra'aitu kal yawmi qattu, ban taba ganin rana mummuna wadda na tashi cikin tashin hankali ba kamar irin yau. Ada Hamzatu ala naqatayya, baffa na Hamza yayi wa taguwoyi na guda biyu aika aika. Fa ajabba asnimatuhuma, ya tsatsarge musu tozansu, wa baqara khawasirahuma, ya faffarke musu cikin su. Wa ha huwa za fi baitin ma'ahu sharbun, gashi can a wani ɗaki tare da shi da kayan maye yana sha. An gane ko? Fada annabi sallallahu alaihi wasallam bi ridaihi, sai manzo Allah ya ce a kawo masa mayafinsa, domin yanzu yana zaune a gida ne bai sa cikakkun kaya ba. Kamar kai ne ka ce a miƙo min hulata nan zan fita, inda magidanci in ya shiga gidansa zai cire mai hula dan ya sha iska, amma in zai fito fa sai ce miƙo min hulata nan. To sai manzo Allah ya ce ku kawo min bargona nan, mayafi na. Fartada, sai manzo Allah ya yafa mayafin. Thumman dalaqa yamshi, sai annabi ya ja gaba yana tafiya. Wa wattaba'tuhu ana wa Zaid ibn Harisata, Sayyidina Ali ya ce ni da Zaid dan Harisa muka biyo bayan manzo Allah muna biye da shi, hatta ja albayta allazi fi Hamzatu, sai da ya zo gidan da sayyidina Hamza yake ciki a zaune. Fasta'azana, sai ya nemi izini, ya ce assalamu alaikum, aka amsa, ya ce zan shigo. Fa azinu lahu, sai suka yi masa izini suka ce shigo. Fa idza huwa sharbun, sai ya tadda sayyidina Hamza a ciki, ashe gidan mashaya ce. Fa dafika Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yalumu Hamzata fi ma fa'ala, manzo Allah ya fada Hamza da fada, yana tai masa fada, me yasa kai masa haka, me yasa kai kaza, me yasa kai kaza. Abinda wannan yake nunawa, kana iya wa baffan ka fada in yayi ba daidai ba. Tare da Hamza dan Abdul Muttalibi, ban tantance ba, amma zai iya yiwa ya girma manzo Allah a shekaru. Amma duk da haka kun sani cewa suna girma annabi girmamawa na musamman, kuma wani alfarmar addini ce. Za ka ga idan Allah ya maka baiwa ta ilimin addini ko iyaye ka girma ka suke wannan alfarmar addini. Mahaifinsa in sun yi ba daidai ba yakan musu faɗa, yakan tsawatar musu, tare da sun girme shi a shekaru, to amma su kuma sukan saurare shi, sukan ji shi. To shine a nan manzo Allah ya tadda Hamza ibn Abdul Muttalib ya faɗa shi da faɗa, me yasa kai kaza, me yasa kai kaza? Ali ya ce fa idza Hamzatu qad samila muhmarratan ainahu, sai muka fahimci ashe Hamza ya sha yayi tatil, shan da kwata kwata yayi mankas, hankalinsa baya jikinsa. Da ya dago ido ya kalli Annabi sai muka ga idansa jazir, alamar ya fita daga hayyacinsa. Fa nazara Hamzatu ila Rasulillah, Hamza ya daga kai ya kalli manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma a bige yake ba a cikin hayyacinsa yake ba. Thumma sa'ada nazara, yewa Annabi kallon uku kwabo sama da ƙasa, ya daga kai ya kalla yayi ƙasa. Fa nazara ila rukubatayhi, bayan ya kalli sama kuma ya kallo ƙasa, ya kalli gwiwoyin Annabi. Thumma sa'ada nazar, sannan ya sake daga kai ya kalli sama. Fa nazara ila surratihi, ya kalli daidai cibiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Thumma sa'ada nazar, ya sake daga kai ya kalle shi can sama. Fa nazara ila wajihi, ya kalli idansa suka yi ido huɗu. Thumma qala Hamzatu, sai Hamza ya ce da Annabi, hal antum illa abidul li abi, dukkan ku ba bayin ubana ba ne ku? To kaga wannan kalmar malamai suka ce da a ce a cikin hankalinsa ya faɗe ta, ridda ce. Ka kalli annabin Allah ka ce masa bawan babanka, ridda ce. To amma da yake a halin maye yake, kuma a lokacin ba a haramta giyar ba, shi yasa ba a kama shi da hukuncin laifin da ya aikata ba, domin Allah baya kama ka da laifi sai ya ja maka kunne, sai ya haramta maka abu, in ka aikata to shine ya zama laifi. An gane ko? Da kana ne ya faɗi wannan kalma, fa Arafa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam annahu qad thamila, sai annabi ya tabbatar da cewa yayi mankas, ba a cikin hankalinsa yake ba. Fa nakasa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala aqibaihi alqahqara, sai annabi ya janye ya bashi, amma ya tafi da baya da baya, bai juya ba, ya rinka tafiya da baya da baya har sai da ya nesa da shi sannan ya juya. Me hikimar haka?
Malamai suka ce gudun kada Annabi ya juya ya ɗauko wani abun duka ya nufo shi, saboda tunda ba a cikin hayyacinsa yake ba, komai zai iya faruwa. To shine sai manzo Allah ya tafi da baya da baya yana kallon sa har sai da ya nesa, sannan sai ya juya. To wannan kuma a babin akhdhu bil asbab. Duk yadda ka kai da jarumtakarka, duk yadda ka kai da dogaranka da Allah, kar ka zo ka tura wa hannunka ramin maciji. In kai haka, wannan ba jarumtaka bace, wauta ce. A ce ai wani jarumi ne, bari ya kwanta akan kwalta, wannan ba jarumtaka bace, hauka ce. Ai wani jarumi ne, ga maciji nan ya taho a guje, shi ko guduwa bai ba, a'a, mahaukaci ne, ba jarumi ba ne. Jarumtaka in abun gudu ya kama a gudu, in na tsayawa ya kama a tsaya, shi ma gudun a wani lokaci jarumtaka ce. Amma a zo ana ta ziga ka, a'a, kar su kai ka su baro ka.
Ya ba da lada.
Ali ya ce wa kharajna ma'ahu, sai muka fita tare da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. To wannan kissar a cikin ta babu batun cewa an haramta shan giya, amma kuma gashi an kawo ta a babin haramcin shan giya. Me hikima? Dan a nuna maka ire-iren waɗannan abubuwan su suka yi ta faruwa, ya zama dole sai an hana giya. Domin yanzu an fara kashe raƙuma, gaba me za a kashe? Mutane. Irin abin da yake faruwa a yanzu. Matukar hukuma bata mai da hankali ba wajen ta hana shan kayan maye, matuƙar al'umma bata haɗa hannu da hannu ba wajen ta hana shan.